الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 21 ga watan Zulqa'ada, ko a watan 11 daga cikin watannin Musulunci guda 12, a bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ne ko 9? 8 ga wata ko? 8 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka saba gabatar da wannan tafsiri a duk ranar Juma'a tsakanin magariba zuwa isha. Wannan kuma shine darasinmu na 64 a cikin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasinmu na 62. Kamar yadda gabata a wancan sati, mun tsaya a ƙarshen aya ta 200, wato da 228. Yawan Allah da za mu tashi farkon aya ta 229. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karantawa daidai tare da aiki da shi. Allah ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce at-talaqu marratan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن يأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce at-talaqu marratan, wato adadin saki wanda ake iya kome a cikinsa guda biyu ne. Wato in ma mutum ya saki mace so guda tana cikin idda ya ce ya dawo da ita, wato ta su ci gaba da zama, ko kuma saki na biyu bayan saki na ɗaya an komo aka ƙara yin saki na biyu, mutum yana iya ce ya dawo da matarsa kafin idda ta ƙare. Kun ga a saki na biyu kenan. To irin adadin sakin da ake iya yi wannan kome kafin idda ta ƙare shine Allah ya ce marratani, wato saki ne guda biyu kenan. Sakin da ake iya wato a yi kome mace tana cikin idda a dawo da ita kafin ta ƙare shine adadinsa guda biyu ne kenan. Allah ce fa'imsakun, daga wannan sakin kenan guda biyun wanda daga shi babu ƙari, in ana so a komo a ci gaba da zama, to fa'imsakun bi ma'rufin, idan za ku riƙe matan tare da kyautatawa kenan ku dawo da su, in kuna nufin ku dawo da su a zauna saboda a kyautata zamantakewa ba dan a cutar da su ba, to a yi haka ɗin. Mun gane ko? Au tasrihun bi ihsan, ko kuma ku sauƙaƙe musu, ku rabu da su, ku sake su su tafi wato tare da kyautatawa. Duka waɗannan za a zo bayani insha Allah. Allah ya ce wala yahillu lakum, baya halatta a gare ku ya ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku karɓa abin da kuka ba su a matsayin sadaki lokacin da za ku aure su. In gane ko? To bai halatta ku karɓi wani abu kenan, wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kada ku karɓi komai daga cikin abin da kuka ba su a matsayin sadaki lokacin da kuka sake su, illa an ya khafa, sai dai in kun ji tsoron Allah ya qima hududallah, ba za su tsaida dokokin Allah ba. To fa in khiftum Allah yuqima hududallah, idan kun ji tsoron ba za a tsayar da dokokin Allah ba, kenan su ma'aurata ba za su tsayar da dokokin Allah ba, ko ita matar da ake aure da ita ba za ta tsaye da dokokin Allah ba yadda Allah ya ce ta zauna zamantakewa, ko shi miji yana ganin in ya zauna tare da ita zai iya cutar da ita. To fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin miji da mata fi maftadat bihi, cikin abin da za ta fanshi kanta da shi. Macen tana ganin ba za ta iya zama da miji ba, sai ta ce to ni yanzu ba auren ba zan yi ba. In gane ko? Yanzu to sai miji ya ce ni kuma aure yanzu na fara, to babu laifi yanzu ya ce a biya shi sadakinsa, shine kul'i kenan. In gane ko? Yanzu shi ma kul'i magana ce wacce take masu yawa, za mu dawo kan ayar. To shine Allah ce fala junaha alaihima, babu laifi a tattare da su fi maftadat bihi, cikin abin da suka yi na karɓar fansa, ita ta ce za ta ba da, shi ma ya ce zai karɓa, ba laifi ba ne, akwai shi a shari'a kamar yadda sunna ta tabbatar da haka, za mu zo mu bayani. Allah ya ce fi maftadat bihi ko? Allah ya ce tilka hududullah, wa'annan hukunce-hukunce da ake ta karanto mana na zamantakewa ta ma'aurata, mun gane ko, da abin da ya kamata a yi da abin da bai kamata a yi ba, tilka hududullah, ce dukkanin wa'annan hukunce-hukunce ne, dokoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan hadhihi al-ahkam al-mazkura hududullah, Dokoki ne na Ubangiji. Mun gane ko? Fala ta'taduha, kada ku ƙetare musu, kada ku ƙetare iyaka a kansu. Duk abin da aka ce kakka wuce nan, tsaya a nan in ka zo, to kakka ƙetara. Yanzu ba an ce saki guda biyu ne ake iya koma ba, to kada ka ce za ka yi uku kuma ka ce ka koma. Domin za mu zo mu karanta idan ya kai uku, fala ta hillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Tunda aka ce in an yi biyu to ya isa haka, kakka wuce ka yi na uku kuma ka ce za ka dawo da mace. Tilka hududullah, wannan dokoki ne na Allah, fala ta'taduha, kada ku ƙetara su. Wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, to fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimai. Kenan idan mutum ya ƙetare da yana ganin sabo yake shi a karan kansa, ya zama azzalimi wanda bai kai kafirci ba. Amma idan mutum ya ƙetara su yana ganin halal ne, to wannan ya kai zalunci na kafirci kenan. Allah ya mana tsari. Wannan aya tana daga cikin ayoyi da malamai suka yi bayani, wato kamar Ibn Kathir yadda ya kawo, ce ya kasance a da a lokacin jahiliya, wato kawai mutum yana yin saki, ya yi saki 100 ba ruwan shi, duk lokacin da ya ga dama mace kuma ya ce ya dawo da ita, sai babu wani hukunci. Amma sai aya ta zo ta zamto mai tausayi don ta tausaya al'amarin mata. A farko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tun lokacin jahiliya kafin aiko annabi, ya kasance sai kaga mutum ya saki matarsa saki yadda yake so, kuma ya dawo da ita yadda yake so, ba zai bar ta ta yi aure ba. Sai ya yi saki, sai ta kusa gama idda sai ce ya dawo da ita. Mun gane ko? Babu iyaka akan sakin, kawai sakin ake yadda aka ga dama. To sai Allah subhanahu wata'ala wato ya yi kawo tausayi cikin wato zamantakewa na mata, aka ce to sakin da za a iya aiko me shine guda biyu, wanda kuma wanda babu makawa mace tana cikin idda. Idan ya kasance wato ta kare idda, shi ma wannan ba komai, sai dai a ce ne a zuwa a sake ne sabon ɗaurin aure. Idan ka saki mata, ka sake kafin wato baka dawo da ita ba sai da iddata ta kare, ko dai jini uku ko tsarki uku kamar yadda muka yi bayani. To in ya kare baka ce ka dawo da ita ba, to yanzu in kana so sai dai a ɗaura sabon aure. Kuma sannan an sake sabon auren, wannan igiya ɗaya ko biyun in ita ce tana nan ta tafi a banza. Yanzu in ma da saki biyu aka sake sabon aure, in ta dawo dai igiya guda gare ku da kai da ita. In gane ko? Wannan shine. To sai Allah subhanahu wata'ala ya zo don ya sauƙaƙa al'amarin mata, kada su zamto ko da yaushe cikin cutar da su. Sai Allah ya taƙaita musu cewa ga iya sakin da za a yi a iya a komo da su, wato saboda an san akwai azzalumai cikin maza wanda za su yi ta sakin mace sai ta daɗe tana cikin idda, za ta ƙare sai ce ya dawo da ita, sai ƙara riƙe ta. In gane ko? Ya ta gana mata azaba, ya ƙara saki don ya hana ta aure. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce at-talaqu marratan. To sakin da ake da iko, adadin saki da ake da iko a yi kome a cikinsa shine saki biyu, ko dai a yi ɗaya kafin idda ta ƙare a ce an dawo da mace, ko kuma a yi biyu kafin ta ƙare idda a ce an dawo da ita. Amma in ya kai uku, dole ta ƙare idda ta yi aure, sahihin aure. Sannan kuma in Allah ya yi da rabon shi, wancan ya rabu da ita ba tare da haɗa baki ba, sai su zo su sake wani aure. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to kaga a cikin sakin, in ma dai mutum ya riƙe matarsa da kyautatawa, mun gane ko, da wato kyautatawa a shari'a cikin aminci, ka kyautata mata, kada ka cutar da ita, duk abin da ya kamata miji ya wa mata, ka zauna da ita ka ci gaba da mata. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka sauƙaƙa mata tare da kyautatawa, wato ka ce ta tafi, ka sake ta. Sannan kuma inda dama za mu zo maganar mutu'a ta saki, ka ɗan mata alheri ma, ka ce ga wani jari nan ki je ki ci gaba da Ba wai ka yi ƙoƙarin ƙwace mata dukiya ko kuma ka ce sai ta kawo abin da ka kashe ba. A guri guda idan mace ta zamto mutuniyar banza, kamar yadda cikin suratul Nisa Allah ya ce sai in dai sun zo da alfasha mabayyana, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in sun zo da alfasha mabayyana, kamar wasu malamai suka ce ta yi zina, ko ka kama ta, ko an samu shaidu, ko kuma tana wulaƙanta iyayenka, ko ta nema wulakanci kullum. To yanzu kai ma don kakka sake ta ka yi hasara, sai ka riƙe ta, kai ma ka ci gaba da gana mata azaba. In ta ji wahala ta ce sai ka ce to kai yanzu ka fara aure, sai ta ji ba daɗi, sai ta ce to ita sai an rabu da ita, sai a ce to ba shi kuɗin shi, ba shi abin da ya kashe na aure na sadaki, sai ya je ya auri wata. In gane ko? Amma idan mutum yana mace ta ma wani ɗan laifi kaɗan ka sake ta, to babu abin da za a baka, ta ci sadaki. Yau amma idan ita ta nema dole take so a rabu, to idan za a rabu sai alkali ya ce to ki maida masa da sadakinsa. To wannan shine a shari'a abin da yake akwai. To shi yasa Allah ya ce to idan za a zauna, in za a rabu da su, to a rabu da su da kyautatawa, shine aw tasrihun bi ihsan. Sai ce wala yahillu lakum, wannan ana magana da mazaje, masu mazajen auren, baya halatta a gare ku ayyuhar azwaj, kenan ya ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, ku karɓi abin da kuka ba wa mata na wani abu na sadaki, bai halatta ba ku karɓa. Idza tallaqtumuhunna, in ji malam ya ce idan kun sake su ba za ku karɓa ba, illa an yakhafa, sai dai in kun ji tsoro tsakaninku da su kenan, Allah yuqima hududallah, ba za su tsaida wato dokokin Allah subhanahu wata'ala ba. Kenan ba za su yi da'a ba, ba za su yi abin da wato yake dokoki ne da Allah ya shimfiɗa ba, suna nan suna aikata abin da suka ga dama na sabo ko na saba miji. To a nan fa in khiftum alla yuqima hudud, fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron ba za su tsaye da dokokin Allah ba, to fala junaha alaikum fi maftadat, babu laifi cikin abin da kuka karɓa na fansa, kenan cikin abin da kuka karɓa na fansa daga gare su su mata. Kenan la jaraha ko la haraja ala zawji fi akhdhihi, wato babu laifi cikin abin da namiji zai karɓa dangane da a gurin matarsa dan ta nemi a sauƙaƙe mata, kun gane ko, a sallame ta ta tafi, to ba laifi wannan. Allah ya ce tilka hududullah, ya tilka al-ahkamul madhkura, wa'annan hukunce hukunce da Allah yake ambata a cikin wa'annan ayoyi da ire-irensu, to dokoki ne na Allah, ba ra'ayi ba ne ba na wasu mutane, Allah ne ya shimfiɗa abin a haka, kun gane ko. Fala ta'taduha, kada ku ƙetara su, ku tsaya inda aka tsayar da ku, kada ku wuce gona da iri. Duk wanda ya wuce haka kenan ya ƙetare dokokin Allah, shine wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, to fa ulaika humuz zalimun, wa innan su ne azzalimai, wa'anda suka ƙi wa Allah biyayya, suka ƙi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in tallaqaha, Bayan an yi magana akan at-talaqu marratan, kar ku mance yanzu magana akai akan saki ɗaya, biyu, ko ba haka ba? To nan fa in tallaqaha sai ka kawo shi, shine saki na uku. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta saki na uku, fala junaha, fala tuhillu lahu, to ba kuma ta ƙara halatta a gare shi. Mun gane ko? Shi wannan miji yayi ɗaya ya komar da ita, yayi biyu ya komar da ita, to wannan shine adadin huruminsa wanda Allah ya iya bashi, zai iya ya komar da matarsa ko da tana cikin haila, a afwan idda bata ƙare ba, ko kuma ma ta ƙare, yana da ikon ya yi sabon aure, wato su yi aure da ita, ta koma masa a matsayin mata. To amma fa in tallaqaha, idan ya sake ta saki na uku, a karo na uku kenan, saki na uku, fala tahillu lahu, ba ta halatta a gare shi min ba'd, a bayan wa'ancan saki guda biyu. Mun gane ko? A bayan saki min ba'du, a bayan wannan saki na uku, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. Mun gane ko? Shine hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. To kun ji saki na uku. To yanzu Qur'ani kenan sai aka ce kuma fa in tallaqaha. To nan fa ba wannan mijin nata ba, wancan miji na biyu, wannan miji na biyu ake magana kenan. Shi kuma miji na biyu ya aura, fa in tsallaqaha. Kun gane ko? Idan ya sake ta, to fala junaha alaihima, su da miji na farko, fala junaha alaihima, da macen nan wacce miji na biyu ya sake ta, da wancan miji na farko wanda ya yi saki uku, to fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. Mun gane ko? An ya taraja'a, su dawo, mun gane ko, su yi aure sabo, in zanna an yuqima hududallah, in sun tabbata zan bi ma'ana al-yaqin, suna da kyakkyawan, suna da yaqinin cewa an yi hududallah, za su tsaye da dokokin Allah. Mun gane ko? Wa tilka hududullah, wa'annan abubuwa da ake ambatawa dokoki ne na Allah, yubayyinuha, yake bayyanawa, liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke masu sani. Mun gane ko? Ya'lamuna ai masu sanin shari'a, masu ƙoƙarin aiki da ita. Kaga a nan in ka bi ayoyin za ka gani hukunce-hukuncen suna da yawa. Allah ya fara cewa fa in tsallaka, kenan idan shi wannan miji ya mata saki na uku, kenan ba'ada ithnaini, sai ka ce fa in tsallaka zawju ba'ada ithnaini, idan miji ya sake ta saki na uku, kenan bayan wancan saki na biyu da aka ce ana iya a koma a yi waye. To a nan sai Allah ya ce fala tahillu lahu, ko ba ta halatta gare shi min ba'du, ai ba'du ɗin nan sai ka fassara shi ba'du talqatu thalitha. Mun gane ko? Shine taqdir ba'du talqatu thalitha, bayan wato saki na uku kenan. Hatta tankiha ay ta tazawwaja, mun gane ko, zawjan ghairahu, ai miji wanda yake ba shi ba. To a nan malamai suka ce hatta tankiha zawjan ghairahu, shin kawai miji yanzu ya saki mata saki uku babu komai, ba magana a dawo a aure, ko dole sai ta auri wani? Shin za a je kawai ta auri wani yau da safe da yamma ta ce sake ta, ko kuma ya abin yake? Ko ku shi ne ma da kansa ya ga dama ya sake ta, za ta iya ta dawo kuma ta auri wannan mijin? A'a, dole ne sai miji na biyu ya yi mu'amala ta aure da ita, ya yi kwanciyar aure da ita, sannan take iya halattuwa da wato namijin na farko. Kenan yanzu ko da ya aure ta ya ce ya sake ta, ko kuma ta nemi ya sake ta, to bai halatta fa ga wancan miji na farkon. Dole sai wannan ɗin na biyun ya sadu da ita, sun yi aure sahihi. Mun gane ko? Sannan wato shi yasa malam mai Jalalain ya ce zaujan gaira, ya ce hatta tankiha zaujan gaira, ya ce wa yuwaddi'uha, ko wa yuwaddi'uha kama fil hadith alladhi rawahu shaykhan.
Dole ne ya take ta, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yazuqu usailatahu wa tazuqu hatta tazuqu yazuqu usailatuha wa tazuqu usailatu, har sai sun ɗanɗana juna, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba a yin auren kawai. Kuma sannan kamar yadda muka gabatar a wancan sati, in ba ku mance ba, mun kawo bayani akan namiji baya halatta ya je ya haɗa baki da wani a yi auren kashen wuta, ko ya ce wa wani ya ba shi kuɗi ya auri matarsa, ya ce sake ta. Wannan auren ba a yadda da shi ba, haramun ne a musulunci. Sai muka ce to idan mijin bai sani ba, shi na farkon kenan, sai ita wannan matar ta je ta yi da niyyar haka, ta samu wani ta ce to za ka aure ni amma ba na son zuwa sati ɗaya, sati biyu. To suka yadda za su yi auren, ya sake ta saboda ta da gidan wannan. To wannan auren shi kuma ya yi kama da auren mutu'a, shi kuma haramun ne. Yawmul Khaybar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a. In ma ba a ce ya ga auren mutu'a, misali mai auren mutu'a, auren da za a sa mai lokaci, a ce zuwa wani lokaci za a aure, a wannan haramun ne, yayi kama da zina. Mun gane ko? Shi aure a yadda shari'a take son shi, a sa shi mutuka raba, babu wani ajalin musamman. Mun gane ko? To yanzu ya zo ya aure ta da niyyar za su sati biyu, sati ɗaya. To wannan shi ma har yanzu babu garantin cewa wancan aure idan wato an yi shi kansa auren ba sahihi ba ne. Kenan kaga kwama sala ta farko kenan, domin auren mutuwa ba aure ba ne ba. To sannan kuma an ce hatta tanki hazaujan gaira, ta je ta dawo gidan namiji na farko, kaga duhu bayan duhu kenan, can sabo nan sabo. Suka ce sai dai ta yi wata hila, yanzu ta yi auren ba za ta gaya wancan miji na biyun ba, wato da niyya a rabu. A'a, ta yi auren amma a zuciyarta ba ta niyyar ta. Ka san mata sun iya tsiya, duk yadda za ta shirya mai har ya ji ya tsane ta zai rabu da ita, ta san yadda za ta, wato za ta shirya, sai ta yadda a yi aure rimi-rimi a kai ta. Bayan kwana biyu kawai sai ta dinga yi mai wasu abubuwa da ba zai taɓa gano kanta ba, shi ma ya san zaman lafiyarsa kawai ya rabu da ita, ta shirya mai wata tsiya. To yanzu wannan idan ta yi ya sake ta, to wannan babu wata abu, sai dai a ce bata kyauta ba. Kun gane ɓangaren namiji abin ya fi illa. Shi ita mace ta kitso ta ta yi auren don ta kashe ko da a zuciyarta, to da sauƙi, shi babu laifi a shari'a, ba za a ce auren su in sun dawo auren bai ba. Mun gane ko? To wannan suka ce ta iya ta yi haka idan tana da ajiye a koma, wato ana tana wani gidan kuma tana cin amana wancan mijin, suna alaƙa da mijin farko, gwara ta yi wannan hilar a rabu da ita ta zo su sake sabon aure a koma. Kun ga dai wannan duka shari'a idan kuka duba, shari'a tana da hikima a cikin abubuwan da take ta shari'a bitadarruj. Sakin kaga sai da aka baka dokoki a kansa, ko da a na farkon ga yadda za ka yi shi, ga yadda za ka yi shi, ga yadda za ka yi shi, duk fadan waɗannan matsalolin ake gudarwa mutum. Duk yadda ka so kake ganin matarka tana ɓata ma rai ko tana da wasu ɗabi'u marasa kyau, to za ka tuna kuma tana da wani alheri, ko ba haka ba? Shi haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisi. Idan ka ce za ka yi musu wato bibiya ɗaya bayan ɗaya, dole komai a zo da shi 100% ba ka taɓa samun mata aure ba. Sai dai a samu wani ɓangare wanda yake mai kyau, a samu wani ɓangaren kuma sai dai a yi haƙuri. Amma mace in tana so ita kuma ta samu rabauta a gurin Allah subhanahu wata'ala, to ta samu yadda ta Allah, bayan a yadda ta Allah to ta samu mijinta ya ita. To da kazara ta samu wato wannan gamsuwa da mijinta zai ya yadda da ita, ya sa mata albarka, to ana kyautata mata wannan ta zama ya aljanna. Amma kullum Ita babu kwanciyar hankali ga mijinta. Mijinta kullum yana cikin tashin hankali, da ya ta hau zai doshi gida hankalinsa ya fara tashi. Kullum in ya fita tun safe ko tun bayan sallah asubahi sai dare, in ya ga kowa ya kwanta sannan ya zo ya shiga gida. Kaga wannan ina gida ya zama gidan kwaso. Kaga babu zamantakewa, babu mu'asharatun bil ma'ruf, ko ba haka ba ne ba? Amma ka ji kana ko da a cikin agwaje an ɓata ma da rai, wato ka zo gida nan ne gurin kwanciyar hankali ka samu sararawa. To kaga in gidan bai zama haka ba kenan, bai zama gida wanda za a yi alfahari da shi ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu gidaje wanda yake nagari. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce to hatta tankiha zawjan ghaira, sai ya ce fa in tallaqaha. To shi wannan nabiyin in shi aka yi aure sahihi kamar yadda muka faɗa, yayi mu'amala ta aure da wannan matar har dai Allah ya kawo rabuwa auren ya rabu, to fala junaha alaihima, da miji na farko wanda ya saki uku, wanda aka ce bai halatta a gare shi ƙara aurenta ba sai wani ya aura, da ita ɗin, to fala junaha alaihima, babu laifi a kansu an ya taraja'a, su dawo su ƙara yin aure, su dawo su yi wani sabon aure. Mun gane ko? Bayan iddarta ta ƙare fa, duk da wato dole sai ta yi idda ga wannan namiji na biyun. Mun gane ko? Sai an yi idda ko dai jini uku ko kuma wato tsarki uku. To sai su dawo, amma da sharaɗi in zanna, har in sun yi kyakkyawan yaƙini, suna da tabbas ɗin cewa an yi ƙima hududallah, za su tsaida wato dokokin Allah, za su zauna zama na gaskiya, zama na amana. Mun gane ko? Ba zama na yaudara ba da cin amana juna. Allah ya ce wa tilka hududullah, wa tilka hududullah, wa'annan dokoki ne na Ubangiji, dokoki ne na Allah, yubayyinu ha, yake bayyana wa bayi muminai, wato liqaumi ya'lamun, dangane da waɗanda suke mutane masu wato ya'lamuna, masu sani, wato ai masu sanin dokokin Allah, masu sani da ƙoƙarin aiki. Shi yasa ne ya ce tadabbaruna, ya'lamun bi ma'ana ya tadabbaruna, ga mutanen da suke tintintin cikin ayoyin Allah, suke tadabburi, suke ƙoƙarin aiki cikin ayoyin Allah, shine ya'lamuna din. Al-ilmu bi ana al-amalu ana bi qaumi ya'lamuna ay yatadabbaruna fi ayatillah, suke yin tintintini cikin wato ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mataye, fa balagna ajalahunna, sai lokacin iddarsu ta ƙare ta yi kusa, to fa amsikuhunna, kuna iya ku riƙe su ta hanyar ku ce kun dawo da su bi ma'rufin, amma ta hanyar kyautatawa ba tare da cutarwa ba, aw sarrihuhunna, ko kuma ku ce kun sallame su su tafi su ƙare iddar su kenan, ku bar su iddar su ta ƙare ta hanyar kyautatawa, wato har su gama idda su tafi kenan. Wala tumsikuhunna, ku maza kada ku riƙe mata ku ce kun dawo da su, wato Wala tumsikuhunna diraran, kenan kada ku riƙe mata ku ce kun dawo da su diraran dan cutarwa, kenan li'ajal darar kenan, wato dan ku cutar da su, lita'tadu dan ku ƙetare iyaka a gare su. Mun gane ko? Ta hanyar hana musu yin aure zuwa wani gida, ku kuma ba son kuke ku zauna da su don ku riƙe su ba. Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah izgili. Kun gane ko? Na yi ƙetar ko? Yawwa, Allah subhanahu wataala ya ce lita'tadu dan ku ƙetare iyaka a kansu. Sai ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, kenan ya aikata ya riƙe mace ya ƙi bari ta ƙare idda, ya ce ya dawo da ita don ya cutar da ita. Mun gane ko? To duk wanda ya aikata haka, wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsa, haqiqa ya zalunci kansa. Mun gane ko? Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, Allah ya ce kada ku riki ayoyin Allah wato abin izgili, ko kuma wato ku riƙe ayoyin Allah kuna izgili da su, shine wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah izgili, kenan kuna izgili da su, kuna wasa da su, haramun ne. Allah subhanahu wataala ce wa zukuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, ku tuna ku tuma wato ku tuna ni'imomin Allah da yayi akan ku. Ni'ima ta farko ita ce ni'ima ta musulunci, ta imani, ko ba haka ba? Wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da ya muku ni'ima na abin da ya saukar akan ku na littafi, shine alqur'ani. In gane ko? Wal hikma, da kuma hikima, shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman tafsiri da dama suka ce duk inda alkitabu ya zo da alhikma a cikin alqur'ani yana nufin alkitabu qur'ani, alhikmatu kuma tana nufin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan to ku tuna ni'imar Allah da ya akan ku, wato kuma ku tuna ni'imar Allah da ya ta me ta saukar muku da littafin Allah da ya da kuma sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya'idukum bihi, Allah ya ne muku wa'azi da ni da shi, da shi me, da shi alkitabu wa sunna. Allah yake yana muku wa'azi. Kenan duk wani wa'azi da za a yi maka ba da Qur'ani ba, ba da sunna ta manzan Allah ba, bai zama wa'azi wanda yake na ƙololuwa ba. Wa'azi na musamman wanda yake na farko shine wanda za a yi maka da littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, annallaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah wato masani ne a bisa dukkan komai. Duk abin da ka aikata a fili kai ko a ɓoye, to Allah ya san da shi. To ku tuna ni'imar Allah dangane da wannan ni'ima da ya muku. Wannan aya ita ma ta zo ne ta yi bayani dai akan dai dukkan huququn nisa. An gane ko? Haƙoƙi na mata na zamantakewa. A ƙa'ida idan mutum ya saki mace, mun gane ko, baya korarta, baya cewa ta tafi gidansu ta kwashe kayanta ko ballantana ma ya ɗebo kayan ya watso waje. Mun gane ko? A'a, a musulunce a yadda shari'a take so, idan mutum ya saki mace to ya batta a gidan, ya ci gaba da bata abinci da bata abinci da sha har sutura in Allah ya hore masa ya yi mata har lokacin iddarta ta ƙare. Akwai hikima wajen zaman idda, amma da yawa ana kuskurewa, ana aikata jahiliya. Idan mutum ya rabu da mace sai ce sai ta kwashe, sai ta tafiyarta. Inda za a ce sai ta kwashe, sai ta yi tafiyarta, in akwai wata fitina. Mun gane ko? Amma cikin zaman sai ga a cikin wannan zaman ne sai kuma ta gyara wasu abubuwa, kai ma ka tausaya mata. Mun gane ko? Kwana biyun nan da ba alaka sai a ji marmarin juna, a yafe wa juna, a dawo. Yasa Allah ya ce askinu hunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudaruhunna litudayyiqu alaihim. Amma ka'ida shine in mutum ya rabu da mace, kun gane ko, ya wato ta zauna a gidansa ta yi idda, wato ta yi kwanakin la tukhrijuhunna min buyutikunna wa la yukhrijna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina.
اتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من
Kenan ba a fitar da su sai dai in sun zo da wata alfasha mabayyaniya, su ma kuma kada su fita. Haka Allah ya ce, kada ku su fita, kada a fitar da su. Kenan su zauna a gida su yi zaman idda. Kun gane ko? To shine Allah yake cewa to in kun sake su, sai kuma bayan sun zauna ɗin a gida tare da ku, ai fa balagana ajalahunna, ai qaraba inqida'i iddatuhunna, sai ya kusa iddarsu ta ƙare. Kun gane ko? To fa amsikuhunna, kuna iya ku ce kun dawo da su, su ci gaba, ku ci gaba da zamantakewa ta aure da su. Kun gane ko? Amma tare da kyautata kamar aya baya, min gairi dararin, ba tare da cutarwa ba, au sarrihuhunna, ko kuma ku sauƙaƙa musu. Daga cikin kalmomi na saki kenan. Kun gane ko? Sarrihuhunna ay turkuhunna hatta tanqadi iddatuhunna, ku bar su har su gama iddarsu ta hanyar da ba za ku iya cewa kun dawo da su ba. Amma Allah ya ce wala tumsikuhunna, kada ku ce za ku dawo da su bi ruja'a kenan, ku ce za ku dawo da su ku riƙe su da diraran, dan cutarwa. Kun gane ko? Ai saboda cutarwa, li ta'tadu, dan ku ƙetare musu iyaka, ku dinga azabtar da su, kuna musguna musu, ko kuma daman kana ganin mace ta kusa gama kuma da ka ta tafi saboda ta ƙwarai ce, ka san wani zai ɗauke, yanzu bari ka yi haka sai dab da za ta gama ya ce to na da ita. Tunda in mutum ya ce, miji ya ce ya da matarsa a saki na farko ko saki na biyu, babu wanda ya isa ya ce a bata dawo ba. Mun gane? Ba shawara a ciki, labari kake ba da, ko babanta ne sai to na dawo da matata ba, ce a ba za ta dawo ba, ai ba shawara tambaye ka ba. Mun gane ko? Ya baka labari ne ya dawo da ba, saboda daman ana so idan zaka dawo da matarka bayan saki kaɗan sa shaidu biyu, ka ce ka dawo da mun rabu, na sake ta amma yanzu fa na dawo da ita. Mun gane ko? Saki na farko haka ne, yana da haƙƙi. Shi yasa Allah ya ce wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. To haka saki na biyu ma kawai zai ba da labari ne ya ce ya dawo da ita. To shine Allah yake cewa amma da sharaɗi kada ka dawo ka yi haka don ka zo ka riƙe mace, don ka cutar da ita, don ka ƙetare mata iyaka. Amma sai Allah ya ce to wa man yaf'al zalika, kamar yadda kun ga mata ma an gargaɗe su kada su yi gaggawa don su matso da idda su ce ta ƙare. Mace kawai ta ce ta gama idda, ta gama jini biyu, ko ta ce ko tana da ciki ma sai ta ɓoye cikin, ko ta yi ƙoƙarin zubar da shi don ta ɓoye, ta ce ta gama idda ta tafi wani gida ta yi aure. An hana su haka. To kuma maza kada ku yi, ku jinkirta ko kuma ku dawo da su sai da kuka ga ta yi dab da za ta ƙare idda ta tafi ta samu lafiya ta je ta yi aurenta, sai ka ce ka dawo da ita don ka ci gaba da musguna mata da cutar da ita. To Allah ya ce duk wanda ya ƙetare musu iyaka ya cutar da su, to faqad zalama nafsa, hakika ya zalunci kansa. Me yasa aka ce faqad zalama nafsa? Duk wanda ya zalunci to ƙarshen sakamakon abin da zai samu na zaluncin sai ya ji dama bai yi ba. Gane ko? Domin Allah baya yafi zalunci ga wanda ya zalunci ɗan uwansa. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi ma yarwihi an rabbihi, Allah yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina ni kaina na haramta muku zalunci, a ni kaina na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na sanya shi a tsakanin bayina kuma haramun kada ku yi zalunci. To Allah ya da kansa da ya halicce mu, babu wani abu da Allah zai yi wa bawansa a ce ya yi mai zalunci. Duk abin da Allah ya yi wa bawa sai dai ya zama adalci ko karamci. Kun gane ko? To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah, zalunci dufai ne, duhu duhu ne mai tarin yawa a ranar alkiyama. To shi yasa ga wanda ya yi shi to ya zalunci kansa, faqad zalama nafsa, shine zai je zai haɗu da duhun ranar alkiyama. To shi yasa ba a son mutum ya yi zalunci. Ƙarshe azzalimi wato shine ba zai yi kyau ba, sai wanda ma ya zalunta ya zo yana tausayinsa.
Saboda aƙibar zalunci, Allah ya tsare mu daga aikata zalunci. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce faqad zalama nafsa, sai Allah ya ce wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah izgili. Da daga cikin riƙa ayoyin Allah izgili shine wasa da su, hila cikin ayoyin Allah. Kamar yadda muka shafaɗe, mutumin da zai zo yana wasa da ayoyin Allah shine wanda zai zo ya dinga yi wa, wato idda ta kusa ƙarewa, ya san ba riƙe mace zai ba, sai ce ya dawo da ita. Kaga wannan yana nau'i ne na wasa da ayoyin Allah. Kun gane ko? Ya san ba zai riƙe ta ba dan ya hana ta wani aure. Kaga hila ce. Hila yana daga cikin wato istihza fi din, kuma istihza'un fi din yana iya kaiwa ga mataki na kafirci. Kun gane ko? Allah ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. A gani suna tafiya suna ta izgili ga manzo da sahabbai, suna ta yin magana. Wani sahabi ya je gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ga su can ya Rasulullah suna izgili da ayoyin Allah, suna zagin muminai. Da aka je aka yi musu magana, manzan Allah ya ce abin ya kuke aikata wannan? Sai suka ce innama nakhudu wa nal'ab, ko ba haka ba? Mu muna yi ne haka, muna dan ɗaukewa kanmu kewa, muna dan wasa ne don mu ji sauƙin tafiya. To munafukai ne da su, maƙaryata ne. Wasu daga cikin da ba munafukai ba, sai Allah ya ce inna afu an ta'ifatun nu'adhib ta'ifatan. Kun gane ko? Wasu su dama haka ne, amma akwai munafukai ciki, su suna yin haka ne don izgi. Shine Allah ya ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku ba da wani hanzari, kada ku ba da uzuri, izgili kuke da ayoyin Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin da Allah ne da ayoyin Allah? Mun gane ku? Wa rasulihi, da manzan Allah. Mun gane ko? Kuke yin izgili, to kada ku ba da wani hanzari, kun kafirta. To kaga istihza fiddin yana kaiwa zuwa ga kafirci idan mutum yana yin shi a matsayin aqida. Mun gane ko? To Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah a ababen wasa. Kenan kada ku riƙi ayoyin Allah izgili, kada ku riƙi ayoyin Allah ababen wasa, ababen sukuriya. Mun gane ko? Allah ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah wanda ya akan ku. Ni'imar nan ta farko da zaka fara wato zuwa da ita, babu ni'imar da ta kai Allah ya yoka musulmi, ya yoka mumi. In gane ko? Babu wannan ni'imar da ta kai wannan. Duk wata ni'ima da za ta zo to bayan ta musulunci da imani. Wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da Allah ya saukar na littafi gare ku, wal hikma, da hikima ita ce sunna ta manzan Allah. Kenan abin da Allah ya saukar na littafi shine Qur'ani wal hikma. Wannan shi ma ta babban ni'ima ce. Me yasa ya zama ni'ima? Duk wata matsala an ta taso, in aka koma cikin Qur'ani da hadisi sai ga ta warware, ko ba haka ba? To kaga wannan ita ma ni'ima ce. A ce kana da wata matsala an ta taso maka, akwai inda zaka koma ka samu sauƙinta ko ka samu warwarewarta. To ba shine babban ni'ima ba? To ita ma ni'ima ce babba da Allah ya muku. Allah yana tunatar da wato bayansa ni'ima. Ya'izukum bihi, Allah ya nemi muku wa'azi. Kaga wa'azi daga gurin Allah subhanahu wata'ala, kuma da ne da littafinsa da kuma ta hanyar manzansa, sunna hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Don ku gode wa Allah, ku yi aiki na ƙwarai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake muku wannan wa'azi da alƙur'ani da sunna ɗin, ya sanya ya zamto wa'azi gare ku. Wattaqullaha, to tunda dai haka ne, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa'lamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah wato masani ne a bisa dukkan komai. Kenan duk abin da kuka aikata, amma ka ɓoye a zuciyarka, amma magana sai ka ce a kai ai kana nufin gyara ne, kuma a zuciyarka ɓanna kake nufi. To Allah ya san abin da ke cikin zukata, ko ba haka ba? Allah ya san duk abin da yake faruwa a ko ina yake, a cikin ƙarƙashin ƙasa yake.
To kaga Allah ya san shi ne ya halicci zuciya kuma ya san abin da ke cikinta. Kenan idan mutum ya aikata wani abu wanda yake ya ƙudurce barna a cikinsa, to Allah ya san da shi. In kuma ya aikata don gyara, Allah ya san da shi. Kenan la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah babu wani abu da yake ɓoyewa a gare shi, a sama yake ko a ƙasa. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Wa'annan ayoyi tun daga kan ayata, wato ayata 227 ko har zuwa wannan aya ta 231, duka su ne ayoyi wanda malam ya kawo su a haɗe, wanda suke ɗauke da hukunce-hukunce masu tarin yawa. Ya kamata ko da a gurguje ne mu kawo wasu daga cikin, mun ɗan yi ishara a kansu, wasu kuma ma ba mu faɗe su ba, amma za mu yi ƙoƙari mu kawo su tun daga kan ayar wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, ayata 200 kenan da 28 har zuwa aya ta 231. Za mu yi ƙoƙari a gurguje mu kawo wa'annan ahkam ɗin. Matsala ta farko da mala ya fara tattaunawa a cikin wannan masail ahkam shine mun yi magana a kan shi, sai dai mu dan yi ƙarin bayani a ciki dangane da idda. Ya ce alhukum al'awwal ma hiya iddatul mutallaqa. Kun san akwai idda ta wacce aka saki, wal hamil, da idda wacce take mai ciki, wallati la tahidu, da kuma wacce ba ta yin wato jini. To akwai wacce ba mu ƙara da ita ba, akwai wacce kuma ba ma a tare da ita ba, kaga ita wannan ba ta da idda, shi yasa bai kawo ta. To kamar yadda muka faɗa, aujaballahu ta'ala iddatu ala al-mutallaqati, ya Allah ya wajabta yin idda ga wacce aka saki, da ta yadda Allah ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wa'anda aka saki mata za su yi wato jira, wato har tsawon jini uku ko tsarki uku. Wal muradu bil mutallaqat huna, Allah ya ce abin mala ya ce abin da ake nufi da al mutallaqat a cikin wannan aya su ne al madkhulu bihinna, wa'anda aka aure su kuma aka tare da su, aka shiga da su. Al balighatu, wa'anda sun kai matsayin balaga, min ghairil hawamil, kuma ba su da ciki. Mun gane ko? Auya isatun, ko kuma ba waɗanda suke sun ɗebe tsammanin su yi wato jini ba, li'anna ghairul madkhulu biha, domin wacce ba a shiga da ita ba, la iddata alaiha, ba ta da idda. Liqauli ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sannan kun auri mata, wato sannan kafin ku sadu da su sai kuka sake su kafin ku sadu da su, famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wani, wato ba su da wata idda da za su yi idda da ita. Daman ba a yi ne hikimar yin idda saboda an yi wato saduwa ta aure, to tunda ba a yi ba shikenan babu idda. An auri mace ba a tare da ita ba, an sake ta, kalas, sai ta tafi ta je ta yi aurenta. Wa iddatul hamil, amma ita iddan mai ciki, wada hamli, shine yin haihuwa, ta haihu shine iddata. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wa ulatul ahmali, mata ma'abota ciki, ajluhunna, wato lokacin iddarsu, an yad'ana hamlahunna, su haife cikinsu. Kenan mace ko da da wata ɗaya mijinta ya sake ta ko mijinta ya mutu, wato ko da da sati ɗaya ne cikin, to haka za ta yi ta haƙuri, ta yi ta zama sai wannan cikin ta haife shi, ko da ya wuce wata 9 ko ya zama shekaru, mun gane ko ya shekara ya wuce, za ta yi haƙuri har ta haife shi, sannan ta gama idda. In kuma Allah ya ba ta sa'a, mijinta ya rasu da safe, ta haihu da yamma, shikenan ta gama. Ko aka sake ta da safe, ta haihu da maraice, shikenan ta gama idda. Kaga wannan ta samu sauƙi. Wal mar'atu allati la tahidu, ita ko macen da ba ta haila, Wa kaza kal ya'isati, kenan wacce ba ta haida ko dai dan bata kai ba, bata girma ba, wa kaza al ya'isa, ko kuma wacce tana yi da amma ta ɗauki shekaru, ta girma sai ta daina, ta kai shekara kamar 50 in ji wasu malaman fiƙo, ta bayin jini. To ita wannan iddar yarinya karama da iddar babba salasatu ashhur, za su yi wata 3 ne su wata. Amma yanzu da yawa na ji labari, Allah ya sa a samu a kai gyara inda wanda za su kai gyara su kai gyara. An ce shugabanninmu na musulmi na nan in an je kawai an kai musu magana idda wata 3 suke ba kowace mace wata 3. To kaga kuskure ne wannan. Akwai macen da wata tana iya ta gama idda a wata 1 da rabi. Mun gane ko? Macen da take jini tana iya in kamar yadda malaman fiqh ko daga littafin risala za ka gani, wata macen tana iya ta jini 2 a wata ɗaya. Kenan wata 1 da rabi, kwana 45 wata tana iya ta gama idda. Amma ka tafi ka ce ta zauna wata 3, ta zauna ta yi shine idda. Wannan ba shine ba, kowace akwai a addini. Kaga wanda aka ce su wata 3, waɗanda yarinya karama ko tsohuwa wacce ta yanke tsammani ba za ta jini ba, su ne suke yin wata 3 su yi idda. Nan wannan ya kamata a gyara. Ƙasan musulmi muke, muna komai akwai shi a cikin, kaga a cikin Qur'ani ga yadda kowace idda ta Allah ya yi bayani, wato yadda za ta yi idda. Shi yasa Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Haji su ne macen da take yarinya karama ta tsebe tsammani, ko kuma afwan ba ta fara ba, da kuma wacce ta yi ta gama ta ɗebe tsammanin ba za ta ƙara yi ba, to kawai idda su wata 3, su ne wata 3. Amma mai yin jini wannan salasata ƙuru'in, tsarki 3 ko jini 3, kenan tana iya ta yi shi a wata 1 da rabi, in ta yi har wata 2 ya danganta, ko kuma ma ta wuce wata 3. Mun gane ko? Amma ka a ƙayyade a ce wai kowace mace wata 3 za ta yi tana yin jini. Fa bayyana min hadhihi al-aya, sai ya bayyana cikin wannan aya. Mun gane ko? Fa bayyana min hadha anna al-ayata, sai ya bayyana mana cewa lalle ita wannan aya qad dakhala ha at-takhassus, ita wannan wal mutallaqatu kenan. Sai ya bayyana a gare mu kenan al mutallaqatu akwai takhasisi ya shiga, abubuwan da za a keɓance kenan. Kawai ba za a zo wani malami ya ce to ga ayar da ta yi magana akan idda ta mata, sai karanto wal mutallaqatu ya tahiyarsa. Kaga da yawa akwai wanda ba za su shiga ba, ka gane ko? To sai zamto akwai takhsisi. Wannan tana magana ga mata waɗanda suke an tare da su kuma suna yin jinin da ita suke. Sai ce wa annal iddatul madhkura fil ayatil karima, iddar da aya ta yi bayani akai shine hiya lil mutallaqa. Kaga hidda ta wacce aka saki, almadkhulu biha, wacce aka yi tare da ita, idza lam takun saghiratan, idan bata kasance yarinya ba, aw ya isatan, ko bata kasance wacce take ta ɗebe tsammani ba kenan babba, aw hamilan, kuma bata kasance mai ciki ba. Kaga nau'in mata uku babu su a cikin ayan, kuma tana magana ne akan wacce sakinta aka in gane ko? Kuma akwai iddatul mutawaffa zawjaha, mutawaffa an zawjiha, idda wacce mijinta ya mutu. Kaga ita ma ba in wannan idda take ba. Ya idda ta take? Eh, ita ma kaga iddata arba'at ashhurin wa ashar, ko ba haka ba? Wata 4 da kwana 10 shine idda wadda mijinta ya mutu ya batta. Kun ga ita ma ba irin wannan idda bace ba. Haka al-hukmu Thani, hukunci na biyu a cikin wannan ayoyi da muka karanta, mal murad bil quru'u fil ayatil karima. Wannan ma ina ga ba sai mun tsaya mun yi bayanai a gurguje dai, sai dai mu karo mazhabobin ba tare da maganganu. Me ake nufi da alquru a cikin aya? Muka ce malamai sun kasu gida biyu tun daga lokacin sahabbai. Wasu suna ganin cewa ƙuru'u shine jini, wasu suka ce ƙuru'u shine tsarki. Daga cikin waɗanda suke ganin ƙuru'u tsarki Shine Ummuna Aisha tana ciki, da Abdullahi dan Umar cikin sahabbai, da kuma wa Abdullahi dan Umar, Ummuna Aisha. Sannan a mazhaba ta Malikiya, Imam Malik yana cikin wanda suke ganin thalathatu quru', wato tsarki ake nufi. Sannan sai mu tafi ɓangaren waɗanda suke ganin a salasatu quru yana nufin jini uku ko, su ne mafiya yawan sahabbai, dukka kulafa'ur rashidina suna ciki da su daga cikin sahabbai. Sannan waɗannan mazhabobi da muke ciki kamar irin su Imam Abu Hanifa, in gane ko, su ma suna ganin salasatu quru haida ake nufi, da irin su Ibn Mas'ud, Ibn Abi Musa, Abu Darda da sauransu, duka suna ganin wato salasatu quru jini uku yake nufi. To wayannan mazhabobi haka suka tafi akan guda biyu kenan, kowanne kuma yana da dalilansa mai kwari da ya tafi a kai. Duk wanda ka ɗauka ka hankalinka ya fi kwanciya, sai ka ɗauka ka yi ka tafi a kai. Amma akwai magana da shi Sheikh Muhammad Ali Sabuni ya kawo dangane da ita wannan matsala. Bayan ya kawo maganganu masu yawa, don saboda ba lokaci, sai yake cewa at-tarjihu la'alla ma dhahaba ilayhi al-fariq ath-thani yakunu arjahu. Yace zai iya yiwa wato mazhaba ta wato waɗanda suka tafi akan ra'ayi na biyu shine yafi rinjayi. Fa innal ahadith as-sahiha tu'akkiduhu, domin hadisai ingantattu suna ƙarfafa shi. Wal ghardu min al-iddati, abin nufi dan idda shine fil azhari, wato fil azhari ma'rifatu bara'atur rahim, wato abin da babban buƙata a cikin idda shine a samu tsarkin mahaifa, babu ciki a cikin mahaifa, shine wa huwa yu'rafu bil haidi. Shi ko tsarkakan mahaifa ana gane shi ne da jini. In dai mace ya galibi, shi ma gaskiya galibi in mace tana jini ba ta da ciki, amma ana samun macen da tana da ciki kuma mai tana jini. La bi tuhuri, ya ce wai ba da tsarki ba. To wannan shine ra'ayin da abin nan ya kawo. Amma ya kawo ra'ayin Ibn al-Qayyim a cikin Imam Ibn al-Qayyim cikin littafin Zadul Ma'ad ya kawo, shi ma ya ƙarfafa wannan ra'ayi na inna lafzul qur'u la yusta'malu fi kalami shari illa lil haidi. Shi ma ya tafi akan ra'ayin Ibn al-Qayyim, ya ce kalmar quru a cikin littafin Allah yana zuwa da ma'anar jini ne, haila. Kun gane ko? To wannan dai shi suka kawo. Suka kawo maganganu ga sunan da yawa da kowanne, kuma wancan magana ita ma tana da ƙarfi ta Ummuna Aisha, cewa da ita ma mace ce ta kawo kuma ta ce tsarki ake nufi. Kaga kuwa dalilinta yana da ƙarfi idan an duba ita tana cikin mata kuma malamai na al'umman nan, tana karantarwa, malama ce kuma mace ce kuma ta ce abin da ƙuru'a take nufi tsarki yake nufi. Wanda ya ga wancan ya ɗauki ra'ayin da kuma malamai suna aifatawa da duka ra'ayoyin guda biyu. Mun gane ko? Musamman yanzu mutumin da malamai suka aka je aka mai fatawa, mutum ya dawo da matarsa tana jini na uku bata ƙare ba, kaga kuma akwai soyayya tsakaninsu, ka ce masa ai ta ƙare idda, ta ai gwara ka ce bata ƙare ba ka maida su da ka raba su su je su ta alfasha. Gwara ka ɗauki ra'ayi na Ummuna Aisha da su Imam Malik, ka ce to Allah ya ba da sa, ba dai ta gama idda ba, ba ta gama jini ba, haila, to eh tana jini na uku ba ta ƙare ba, to je ka Allah ya ba ku sa a zauna lafiya. Da ka ce musu a'a ai ta ƙare yanzu shikenan, musamman saki biyu ne. To ka gani sai ka duba maslaha, ana duba maslaha ne da mafsada wajen fatawa. Shi yasa duka mazhabobin ba abin yarwa ba ne ba, ana duba maslaha wajen fatawa. Da yawa za a gani ko da 'yan mazhabi kaza ne, sai kuma su je su nemi sauƙi a wata mazhabar, musamman duka hadisan sun inganta, waɗanda suka zo suka ce waɗancan suka ce tsarki ake nufi, waɗannan suka ce kuma a jini ake nufi.
Hukunci na gaba da Allah ya ce, ma'ana qauluhu ta'ala wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. To wannan ina ga ya kamata mu tsaya a nan, sai mu tashi a mas'alar ta uku, wato hukunci na uku. In muka zo sati mai zuwa mu ƙarasa shi, sai mu kuma shiga sauran ayoyi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe. Bambanci shine idan aka ce tsarki jini uku, idan ta ji yanzu daman sakin da ya halatta a saki mace shine lokacin da ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki, ta ƙare, miji bai sadu da ita ba, sai ya sake ta. To kaga yanzu jini yana zuwa ɗaya za a ce ko, sai jini na biyu ya zo, nawa? Biyu. To na uku, waɗanda suka ce salasata ƙuru, a na ukun nan yana zuwa ta fita daga idda, salasata ƙuru. Waɗanda suka ce a'a, salasata ƙuru tsarki ake nufi, sai ta ƙare wannan jinin na uku. Kaji ko? To sannan kuma wata mas'ala da muka ƙara ta a wancan satin, muka ce ana kuskure wajen saki. Wani kawai zai tashi da safe ya ce ya saki matarsa, bai duba wancan hikimomin ba. Yanzu ka saki matarka tana cikin jinin haila, to yanzu in ma an yadda sakin yayi, saki ne bidi, to yanzu wannan jinin da ka sake ta a ciki ba za a irga shi a matsayin idda ba. Yanzu dole sai ta yi tsarki, ta wuri ta shikenan, sai wani jinin ya zo za a fara lissafi. Kun gane ko? Domin Allah ya ce faɗalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su tare da iddarsu. Tare da iddarsu shine tare suna cikin tsarkin da ba a sadu da su ba, sai a sake su. Ka gane abin da ake nufi, bambancin jini uku da tsarki uku. Wanda suka tafi akan jini uku, daga jini na uku ya fara ta gama idda. Wanda suka ce tsarki uku, ba za ta ƙare idda ba sai wannan jinin ya ƙare. Wannan shine. In muka zo sai mu tashi ma'ana qauluhu ta'ala wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.